Sashen Hausa na BBC ya yada labarai abin da ya faru a Zamfara, a Zurmi. Wani kasurgumin barawo da ake kira Turji ya yi maulidi wannan satin da ya wuce, ya rufe, ya gayyaci masallatai gaba ɗaya. 'Yan ɗariƙun Tijjaniya sun je wannan maulidi. 'Yan Izala da su je wannan maulidin ba, ya rufe masallatansu gaba ɗaya. Wannan mun ji daga Abdu Halilu, wakilin ainihin BBC daga nan Abuja. To, wannan wata sabuwar matsala ce da nake kira zuwa ga wato jihohi guda uku. Aljihatul ula shine jiha ta 'yan ɗariƙar Tijjaniya. Ya ku 'yan ɗariƙar Tijjaniya na Najeriya baki ɗaya, musamman matasanku masu hankali, farfesoshi daga cikinku, doktoci daga cikinku, malaman zauri daga cikinku, matasa da dattijai masu hankali, ku yi ƙoƙari ku nemi Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya janye kalaman da ya yi na cewa da ɗan bindiga ya koma ɗan Izala ƙara ya ci gaba da bindigar shi. Wani ina faɗar ma'anar abin da ya faɗa, ba kalma da kalma ba. Wani ɗan kilif da ya yi kwanakin can da Hillanci da Hausa, saboda ganin cewa Dr. Ahmad Gumi yana shiga cikin dazuzzuka a wajen Fulani yana kai da kawo, to kar su kuma 'yan Izala, domin ita Izala kin Annabi ce. Yawa, shi kuma kin Annabi kahirci ne. Shi ko bandit, ma'ana bindiga ko kuma fashi da makami da fyaɗen mata da waye da tada gari da ƙone abin nan, duk wannan kashe mutane gaba ɗaya, shi kuma sabon Allah ne. Don haka ƙara sabon Allah da kafirci. Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya ba da wannan fatawa wadda ta ƙarfafa 'yan bindiga na ƙasar nan gaba ɗaya cewa su ɗin kan daidai suke, abin da suke a kai ba kahirci ba ne, sabo ne. Don haka wannan ya ba su ƙarfin gwiwa ci gaba da aikinsu. Ko da yake Sheikh Dahiru Bauchi bai ce abu da suke halal ba ne, amma wannan magana ta ƙarfafa ainihin wa'innan bayan Allah sun ci gaba da abin da suke yi. To, muna kira ga 'yan Tijjaniya masu hankali su yi ƙoƙari su nemi Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya janye magana nan. Idan ba haka ba, to yanzu an sake samun reshen fitina. Ana reshe tana biyu, tana reshe biyu cewa, ko kuma reshe da tana cewa faɗa tsakanin Fulani da Hausawa, ƙabilanci, a tare mota a duba a ga akwai bahillaci a ciro shi a kashe, su kuma su tare, su kuma su bi inda Hausawa sai su kashe. Ƙabilanci, ƙabilanci, sata, sata, fashi, fashi da makami. To yanzu kuma zai koma addini tsakanin 'yan ɗariƙar Tijjaniya da Ahalus Sunna. Idan yanzu yau shi Turji masoyi Annabi ne ga 'yan ɗariƙar Tijjaniya, har ya isa ya kira taron ibada na maulidi a taru kuma a rufe masallacin 'yan Izala a jihar Zamfara. Wannan zai kawo wata sabuwar baraka mai muni wacce ta fi waccan muni. Domin ƙabilanci, saɓanin ƙabilanci ga mai hankali ya san bai kai hatsarin saɓanin addini ba. Wannan a taƙaice, ɗan ɗariƙar Tijjaniya na ƙasar nan gaba ɗaya, muna kira zuwa gare ku. Ni dai ina kira zuwa gare ku da ku ƙoƙari ku riski zaman lahiyar ƙasar nan tun kahin al'amari ya ƙi da ya mutsewa, ya zan bai ba ma wanda zai iya cewa kanzil, ya zan bai da makama, ya koma kamar ruwan teku.
Allah tabaraka Allah ya kare mu. Jiha ta biyu wadda nake kira gare su shine da su riƙi wannan bala'i, shine jiha ta ɓangaren abin da shafi gwamnoni ko kuma shugaban ƙasa. Muna kira ga shugaban ƙasa. Mun san cewa na cikin damuwa da baƙin ciki akan abin da yake faruwa. Don Allah, don girman Allah, shugaban ƙasa, ka tashi tsaye ka nemi hanyar da Sheikh Dahiru Usman Bauchi zai janye wancan kalamai nashi da suke ba da wahayi na halaccin fashi da makami da ake da Fulani suke yi. Ko da yake bai faɗa ba, amma yana ba da wahayin hakan. Tun daga shi yanzu al'amari ya fara bayyana. Kuma shi Turji ba shi kaɗai wannan maulidi ba fa. Akwai wani ko ɗan ƙarami a Tsahi ya yi wannan maulidin. To shugaban ƙasa, ka yi a tashi tsaye. Billahi la ilaha illa huwa, ina gaya maka bisa ga abin na fahimta na Qur'ani da sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idan baka tashi tsaye kayi wato an tabbatar ma da a jawo hankalin Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya je wannan kalmomi ba, to Allah kaɗai ya san inda al'amarin zai kai, kuma ƙasa za ta zato ba kowa. Domin ga faɗin ƙabilanci, ga na addini ya taso. Lokacin da ainihin al'umma suka ta sama 'yan bindiga, to su ta sama masoya Annabi. Yan aka kashe 'yan bindiga, an kashe masoya Annabi, tunda suna maulidi, tunda su ba 'yan Izala ba ne. Allah ya taimake ka a matsayinka na tsohon soja kuma kwararre akan sha'anin tsaro, kana tsammanin me zai faru? Kai ne wuƙa da nama yau, idan ka gama cikin minti 2, 3 ka gama matsalan nan gaba ɗaya. Babban magana shine mu maka addu'a ko mu maka biyayya. Don haka muna kira gare ka a yi ƙoƙari a nemi Dahiru Bauchi ya jaye wannan kalmomi, domin ya zama faɗan ɗaya ne ake yi, kada ya zama biyu. Ya zama faɗa ne kawai tsakanin Fulani da Hausawa, yan bindiga ana, amma kar ya shiga kuma addini, dan wallahi tallahi yanzu ka zai shiga addini. Allah Ubangiji ya taimake mu, kuma Allah ya sa a fahimta. Jiha ta uku da nake son isar da wannan sako shine jihar gwamnoni na Arewa, wanda gwamnoni na Arewa ɗin nan nan ne 'yan bindigan nan suke, masu sata shanu, masu kidnapping. Kuma 'yan bindigan nan su gwamnonin sun sani cewa sulɗa, bi ma'ana gwamnati ko fawa ta ƙarfin mulki, yana hannun 'yan bindiga a dazuzzuka da karkara. In dai Turji zai iya yin taron maulidi da zai gayyaci masallaci ba guda ba, ga kuma jami'an tsaro a jihar Zamfara, ga gwamnati, ga komi, amma ko a jikinsa hayya mutumin da ake nema ina yake? A ce har an waye gari zai iya tara maulidi, har ya tara masallatai, har ya kiyaye cewa masallatai kaza, masallatai kaza ba su zo ba, ya sa a rufe su, kuma har a yanzu ba a sallah a ciki kamar yadda muka ji. To gwamnoni dole ya zama ku ne kuka yi sanin abin da ainihin jihar ku take ciki, na kasancewar ƙarfin mulkin ku bai wuce wasu 'yan lambobi ba, amma fasasa ɗin ya yi ƙasa ƙwarai da gaske. To ina kira ga gwamnoni, musamman mu gwamnan mu na jihar Zamfara, Ubangiji Allah ya taimake shi. Akwai majalisar malamai kaloli a cikin jihar Zamfara. Akwai majalisar malamai ta gwamnati, akwai majalisar malamai ta ainihin mai zaman kanta. Dukkan majalisun nan gaba ɗaya kowace akwai 'yan ɗariƙar Tijjaniya a ciki. A kira zama a tattauna a bisa jagorancin mai girma gwamna da dukkan ƙungiyoyi da suke da'awa ta addini a ainihin jihar Zamfara, domin can abin ya faru, can ne headquarter. Har yanzu dai jihar Zamfara bata gushe ba, tana headquarter ta sharri. Yawwa, Allah taimaki mai girma gwamna, ka yi haƙuri da kalmomin da nake faɗa, amma al'umma za su fahimta, kuma kai ba na su za ka fahimta. Har yanzu jihar Zamfara bata gushe ba, tana nan headquarter fitina. Yanzu ga ta bullo a wajen. To Allah taimaki gwamna, ka yi ƙoƙari a riski wannan matsala, a yi meeting, a kira duk jihohin da suka kamata su jihar da suka kamata su a kira A samu a murƙushe wannan baraka ta hito ta addini tsakanin 'yan bindiga da ainihin al'ummar musulmi. Kuma wannan ni na san cewa ba shawarar Turji ba ce, ba shawarar ɗan ƙarami ba ce ɓarawo, shawara ce ta wasu maƙiyan jihar, ta wasu maƙiyan jihar Zamfara, maƙiyan Najeriya, maƙiyan zaman lahiya, waɗanda muna roƙon Allah tabaraka ta'ala shi ya san hanyar zai muna maganin su. Ubangiji Allah ya muna maganin su. Ina kira ga jiha ta ƙarshe shine duk mu taron mu 'yan Najeriya gaba ɗaya. Duk wani wanda yake son Najeriya, yake kishin Najeriya, yake ƙaunar Najeriya, yake neman zaman lahiyar Najeriya, yake neman ci gaban addinin Musulunci a arewacin Najeriya da tarbiyyar mu, to don girman Allah, ɗan ɗariƙa ne ko ɗan Izala ne ko ɗan waye, in dai yana kishi, ko da ba musulmi ba ne, in dai yana kishin ƙasar nan, to ya yi ƙoƙari ya yi wani abu da zai sa wannan matsala kar ta bubu ta zama ta gaske, kar ta yi ƙarfi ta bunƙasa ta zama ta gaske. Domin idan ta zama ta gaske, to yanzu muna da babban matsala guda biyu: baraka tsakanin Fulani da Hausawa da kuma baraka ta addini. Kuma sa'an nan yanzu su 'yan bindiga sun sake samun membobi waɗanda za a bi su saboda addini, za a bi su koma 'yan ɗariƙar Tijjaniya, shikenan sai a ware ɓangaren Ahalus Sunna. Mu kuwa Ahalus Sunna, to shikenan, lokacin mutuwa mai daɗi ta zo, lokacin mutuwa mai daɗi ta zo. Da muna neman ina za mu yi shahada ne. Kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya roki Allah ya bashi ikon yin shahada, to da zai mutu a kan gadonsa, to sai Allah subhanahu ta'ala ya kai shi manazilu shuhada'i. Don haka idan rikici na addini ne, bi kulli saraha, duk cikin sauƙi, malamanmu na Ahlus Sunna, ba ni da ban tuntuɓi kowa ba, amma wallahi na san ba wanda ba zai goyi bayan a tashi a yi jihadi ba, wallahi. Don haka kowa na Najeriya ya yi ƙoƙari a kashe wannan barka ta hito a jihar Zamfara. Ubangiji Allah ya taimake mu, ya taimaki shugaban ƙasar mu, ya taimaki gwamnonin mu, ya taimaki gwamnan jihar Zamfara. Ku Zamfara, ku ba gwamnan jihar Zamfara ainihin haɗin kai a samu a shawo kan wannan bala'i. Jihar mu har yanzu bata gushe ba, ita ce kwata. Ubangiji Allah ya kare mu daga fitina, ya azurta mu da samun kwanciyar hankali, ya haɗa kan al'ummar musulmi, ya haɗa kan 'yan Najeriya, ya mayar da mu bisa kwanciyar hankali da zaman lahiya da ƙwaƙwaran addini kamar yadda muke da, kuma abin da ya fi haka. Subhanakallahumma bihamdika.
Hausawa Top TV, tashar al'umma.